أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya na ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, ni da ku da su Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikin littafin na hani, ni da ku da su Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya da soyayya da ta'a zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna gobe kiyama tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A sati da ya gabata mun tsaya a kan darasi na 75. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 76. Muna cikin babi na 40 da nawa? 46 a wani bakwai bugu 47, shine babu ma ja a fi tawazi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke karantar da mu tawali'un manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi. Kuma wannan shine darasi na uku a cikin babin, darasi na 76 a littafin. Yau da ikon Allah za mu tashi akan 13 ko? Yau 13 ga watan Rajab ne ko? Hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Kamar kullum babu laifi mu duba tambayoyin da suka sawwaka. A yi haƙuri, tambayar ba na amsa abin da ya wuce biyu ko uku, saboda idan muka biye musu karatun ma ba zai yi ba, sai karatun ya koma filin tambayoyi da amsoshi. To shi yasa sai a yi haƙuri, tunda mun ce shama'il muka zo yi, to karatun littafi shine aulawiyya, shine priority namu. Yawa, in kuma tambayoyin muke so da sai karatun ya koma as'ila wal ajwiba, sai zama gaba ɗaya koma tambaya da amsa. In haka kuke so to sai a yi haka.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alheri, ya ƙara maka juriya da imani, Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai. Tambaya na malam shine, malam, mamana ne ke fama da cutar kansa. Ta ce na roƙe ka ka ba ta addu'ar da za ta riƙa karantawa bayan maganin da take sha. To, tana shan magani, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa maganin ya zama mai amfani. Na biyu, na yi magana mai tsawo shekara 2 da suka wuce a nan ƙarƙashin hadisin dawo marzakum bis sadaka, cewa sunna ta karantar da ana jinyar mara lafiya da ba da sadaka, musamman sadaka na ruwa, ko a sayi ruwan a raba, ko kuma a tona bohol ko rijiya, ko a ja famfo, ko abin da ya kama da wannan. Na yi magana mai tsawo da kawo misalai na magabatanmu da suka yi sadaka da ruwa, Allah ta'ala ya yaye musu cutar da ke damunsu. So yin sadaka don a samu lafiya, musamman samar da ruwa a inda ake tsananin buƙata, iya daga cikin hanyoyi mafi tasiri wajen jinyar mara lafiya. A tona rijiya, samar da famfo, yin bohol, sayan ruwa da yake mai yawa a raba, ko a ɗauki nauyin ruwan da ake kai masallaci, a ce na sai tanka guda a kai masallaci, gwargwadon abin da mutum zai iya. Bil hakika wannan iya da tasiri a jinya. Na yi jinyan wasu daga cikin magabata, mun kwatanta wannan, kuma cikin taimakon Allah an samu muwafaka da dama a zango da dama na rayuwa. Na uku, akwai hadisi da ya karantar da yin addu'a ga mara lafiya. Ina ga babu laifi ko hadisi ɗayan a bata. Yin azkar da iya da muhimmanci, wanda na yi magana sati da ya gabata ƙarƙashin nasiha da na yi akan cuta na coronavirus. Waɗannan azkar ɗin su ma suna da muhimmanci. In kuma akwai cuta, to akwai hadisi da ya inganta a cikin Abu Dawud, riwaya tasihi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1281, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare cikin hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana yawan karanta wata addu'a idan bai da lafiya ko kuma a lokacin da yake neman rigakafin kamuwa daga cutar. Yana ce Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal juzam wa sayyi'il asqam. Zan maimaita: Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal juzam wa sayyi'il asqam. Wannan hadisi na cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1281. Addu'a ce muhimmiya. Annabi tsira da abinci sabbata gare shi, Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka. Sai kira cututtuka guda uku a bayyana, guda ɗaya a dunkule. Na farko sai ce min albaras. Me baras? Shine kuturta da dukkan cutar da ke da kama da sa a kyamaci mutum, wanda yake lalata fatarsa ko yatsunsa ko abin da ya kama da wannan. To yakan nemi Allah kariya daga wannan. Tare kuma da cewa ita cuta fa kafara ce ta rashin lafiya, amma akwai cututtukan da idan suka kama mutum, to jama'a suna gudansa. Shi kuma a matsayinsa na shugaban al'umma da yake sha'awar majalisinsa ya zama wajen zuwa, to aka ce shugaba yana cikin halin kuturta, ai zuwa wurin zai wahala. To shi sa akwai cututtukan da suna taɓa kamalar shugaba kuma suna sa a guda, sai ne tsari gare su don kada wannan ya sa jama'a da za su wajen karɓar musulunci kamar kafurai su kyamaci zuwa wurinsa. Kaga kuturta na ciki. Sai ya ce wal junun, da tabuwar hankali. Tabuwar hankali idan mai mulki ya same ta, to boyewa ma ake yi, saboda akwai jarrabawa a ciki. Ya zai ce ya Allah, duk abin da zai sa in samu hauka, Allah ka kare ni daga gare shi. Na uku, wal juzam. Juzam cuta ce, wani lokaci a ce paralysis, shan inna ko abin da ya kama da haka, amma dai asalin juzam cuta ne da ke kawo tafiyar da gashin mutum, sannan kuma tana lalata gabansa gaba ɗaya, inda maganar paralysis ya shigo, tana lalata gabbai. So kagan kace kora kora aka yi tsaya, in an ce gabbai na lalata kuma, kaga a nan maganar paralysis ya shigo.
So na rasa wace kalma za a fassara guda ɗaya a Hausance, amma dai cuta ne da ke tafiyar da gashi, ta lalata gabbai, kuma ta sa naman mutum ya matse, sai ka ga mutum matashi ya zama kamar tsoho. Sai na huɗu kuma ya ce wa sayyil asqam, da dukkan munanan cututtuka. Wannan shi ake cewa asqam, shine abun da ake kira da cewa itlaqul am ba'd al khas. In ka ɗauki guda ukun farko, ai they are very specific. Shine ya kira na farko baras, ya kira junun, ya kira me? Juzam. Da ya kira ukun sai ya ce wa sayyil asqam. Ai duk sun shiga cikin sayyil asqam. To shi ake cewa itlaqul am ba'd al khas, shine an kira wasu misalai sai kuma aka yi jam'i gaba ɗaya. Wannan ka'ida ce ta balaga. A balaga yana cikin ilmuka guda uku: ilmul bayan, ilmul ma'ani da ilmul badi. To sai ce wa sayyil asqam, da dukkan wata mummunan cuta, cuta duk da take sa ko a guji mutum, ko a cire tsammanin rayuwa da shi take, ko ta canja halittarsa completely tana ciki. Kansa na ciki, cutar AIDS a yanzu na zamani na ciki. Irin waɗannan cututtuka su ake cewa sayyil asqam. Ana iya cewa ko evil diseases, amma Ibn Usaymin rahimahullah yana cewa kada a ce evil, dan cuta dukkanin ta jarrabawa ce. Maimakon a ce al-asqam al-khabitha, sai ce a ce al-asqam al-khatira, wato a ce cututtuka masu hatsari, ba cututtuka na sharri ba, saboda ba wanda ke ɗora kansa cuta sai dai Allah ta'ala ya jarrabe shi. To haka ba a ce khabitha, sai a ce khatira. So sai a ce cututtuka masu hatsari, wanda idan suka kama mutum, to za a ga probability su zama ajalinsa ya fi yawa akan probability ya rayu. Wato an fi tsammanin cewa waɗanda suka kamu mafiya yawa sun fi tafiya akan kuma a ce sun warke. To duk sun shiga cikin sayyi'il asqam. Wannan addu'a tana da muhimmanci idan mutum bai da lafiya ya karanta, ko kuma lafiyarsa kalau ya nemi Allah ta'ala ya kare shi daga gare su. Idan kai wannan neman kariya ne daga cutar AIDS, dukkan cututtuka da suke sa gaba ɗaya cire rai daga mutum, ka nemi tsari daga gare su. Za ka iya da kyau mahaifiya ta karanta wannan. Baya ga wannan, kuma ta ɗauka cewa wannan kafara ne na zunubanta. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya bata lafiya. Allah ta'ala ya sa zakkan jiki ne, insha Allah ta'ala. Sannan baya ga wannan, wata baiwar Allah ba ta da lafiya, tana neman addu'a cewa a roƙa mata Allah, Allah ta'ala ya bata lafiya. An mata sajiri kuma tana tsammanin ta sake maimaita wani mai kama da wannan, ita ma tana neman addu'a. Duka Allah ta'ala ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifanka guda biyu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya da mahaifan waɗanda suka rayu, waɗanda suka rasu, waɗanda suke raye kuma Allah subhanahu wata'ala ya raba ku lafiya kuma ya jin kai gare su. Malam, tambaya na a nan ita ce, menene hukuncin mijin da matarsa za ta buƙace shi da mu'amala na aure amma shi yana gudanta, baya buƙatan haka tare da shi? Wannan tambayoyi suna yawaita a yanzu saboda mafiya yawa ba da haƙoƙin aure ya yi ƙaranci. Maza ba su kiyaye na mata, mata ba sa kiyaye haƙoƙin aure na maza. An yi tambayar zuwa ga Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 32, namba na 271, yake cewa haƙƙi na mu'amala na aure a wurin Allah ya fi nauyi akan haƙƙin ciyarwa. Ya ce yajibu ala zawj an yata'a zawjatahu bil ma'ruf. Ya ce wajibi ne namiji ya kiyaye da wannan haƙƙi na iyalinsa tare da yin ihsani, kyautatawa a ciki. Wato hatta a cikinsa sai miji ya yi ihsani, ba wai kawai a'a mu'amalar ba, a'a, a cikin mu'amalar ma sai ya yi ihsani. Ya ce wannan wajibi ne akan miji. Ya ci gaba da cewa huwa aukat min it'amiha, muhimmancinsa ya fi ƙarfi akan ciyar da ita. Muhimmancinsa ya fi me? Ya fi ƙarfi akan ciyar da ita. Wannan muhimmancinsa ya fi ƙarfi. In muka duba ga hadithin Muslim, ai hadithi na 1006, wa fi bid'i ahadikum sadaqa, ai hadithi ne mashhuri. Sahabbai suka ce ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Mutum a cikin mu zai iya yin abun kuma ya zama a wurin Allah ya samu lada? Yace haka ne.
Kamar yadda idan yi a sabon Allah akwai zunubi, to haka kuma a cikin biyayya ta Allah akwai lada. So kula ga wannan ittifaq na ulama, ba ma kawai sun ce a'a haƙƙi ba ne, a'a, sun ce wajibi ne sai an yi ihsani a cikin wannan mu'amala. Dukkan abin da ka san kyautatawa ne, to a cikin ma sai ka yi kyautatawa ko ma menene. So amma mafiya yawa a yanzu maza ba su cika damuwa da damuwar iyalinsu ba sai suna kansu. Shi namiji yana tare idan ya kawo tuwo gida ko ya kawo shinkafa, ya ba da kuɗin cefane, ya haɗa mata AC, ya kawo komai da komai da fridge da abubuwan sha da juice, ya yi komai. Ayin ka ba mace waɗannan abubuwan kuma ka hana wancan ɗin, to kuma ya kasa ta hatsari ne sosai. Ai gara kai ta jeji ta yi barewa ya mata sauƙi. Yawa, ai wannan abin da ka haɗa ɗin a cikin gidan shi yake ƙara sa kuma ta zama tana da buƙatar wancan haƙƙin. To wajibi ne a kiyaye, Allah ta'ala ya ba da ikon kiyayewa. Magana na yi a dunkule amma an gane ko? Kada a dunkula da yawa wani bai gane ba. Haka malaman mu suka karantar da mu, idan ana magana ana sayewa. So da Allah sai a riƙa fahimta idan ina saye magana. Ba a karantar da mu wai komai a fito ƙarara ƙoro-ƙoro ba, ba haka aka koya mana karatu ba. Haka za a tashi a dunkule ake yin komai. Kuma in ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, za ka ga haka ake magana. In an zo wannan haka sai ga an dunkula ta a wuce, da masu hankali ake magana. Yawa, so muka zo majalisi muka dunkula magana, da Allah a gane. Kar a kai mu bango da sai mun mu gaban dattawa muka yi karatu, da aka karatu gaban dattawa ba a raba ka da kunya a cikinsa. Ba a raba. Mu mun tashi a karatun zaure, idan ma sunan malamin ka ne ba ka iya kira. Ba ka iya kiran sunan malam, ka kalli malam ka ce malam, ba ka yi. Mu duk mai sunan malam ko aboki ne sai mu ce mai sunan malam. In aka samu guda biyu malaman sai a ce mai sunan malam na wuri kaza. Amma almajiran yanzu wannan bai dame su, sunan babansa ma kira yake. Manzo Allah sallam bai kiran Abdullah sai ce Al-Fadl, saboda kunya, sunan babansa ne, ko ya sunan yake yi. Amma yanzu kai wani ka yana dankara sunan baban sai ka ɗauka wani sunan masinjansa ne. Dan Ladi, Dan Ladi, ko babansa ne sunan ma bai dame shi ba. Bai yi ba, duk wannan akwai kunya, haka ake karantarwa. In ka je gidan surakane duk da kunya ake yi. Ba za ka je gidan sirki ka fara miƙa mar hannu ba, jira ya miƙa maka. Kuma kuna gaisa za ka sunkuyar da kai, ba kana kallon sa kawai mai kallon wata ba. Duk ba haka aka koya mana ba. Yau duk yanzu abubuwan ne sun canja. Mutum sai ya je wajen sirki ko sirka sai ya ga kiɗab ya hau kujera ya zauna yadda ka san ya je ɗakin aski. Wallahi da gaske. Ai ita ce matsalar da muke ciki a yanzu. Matsalar kenan. Ai kana zuwa in an baka kujera sai ka ɗan ja ƴar tabarma ko kafin sai ka zauna a ƙasa. A hau mana ka ce nan ma yayi. Haka ake yi sai da ladabi, ba kuma wai dan kai kana da kuɗi su talakawa ba ne, a'a, su iyayenka ne su ma. Matsayin iyaye ake bayarwa. In duk duniya ka fi kowa kuɗi, su kuma sun fi kowa buƙata, haka za ka mutunta su. So da haka dole mu koyi ladabi, mu koyi kunya da kuma mu'amala wacce take mene mai kyau. Wannan kawai misalai na baku, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Babi na 46 ko da bakwai, babu ma ja'a fi tawadi'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A hadisi na nawa muka tsaya? 319 a wani bugu. Ban cika kiran nan ba ɗin ba saboda bugun kala-kala ne, yana saba da juna. Hadisi mai tsawo wanda a cikinsa na ce ya karantar da mu wasu ladubba da hadisin ya karantar da mu aƙalla guda 41, wanda Alhassan ya tambayi kawunsa mai suna Hindu Ibnu Abi Hala, wanda shine Hindu Ibnu Abi Hala wane na Nana Fatima radiyallahu anha, mahaifiyarsu ɗaya baba ne daban. So da haka shine Hindu Ibnu Abi Hala. Shi kuma Hindu Ibnu Abi Hala babansa shi ya fara auren Nana Khadija, Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Hadisin da Hassan ya tambaya, Usaini ya tambaya, kowa ya ɓoye dan uwansa, daga baya kuma da aka yi cidam sai kowa ji to ai kowa ma ya sani. Ashe duk wasan ɓoye ɓoyen da aka yi a baya bai yi amfani ba. Mun karanta ladubba kaman guda 15 a cikin wannan hadisi din akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi akan, ina ga darasi na 15, abin nan da lesson na 15 a hadisi din ko da nan ina za mu tashi. Ina ji akan na 11, na 14 na tsaya, cewa yadkhuluna ruwadan Wala yaftariquna illa an zawaqin wa yakhrujuna adillatan ya'ni ala alkhair. Sahabbai suka shigo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ruwadan da bukatu kala kala. Wala yaftariquna, ba sa watsewa, illa an zawaqin, sai dai akan mai biyan buƙata. Kowa zai ɗanɗana mafitar da ya zo nema. In ma bata samu duka ba dai da wata damuwa, to za a ɗan ɗanɗana maka maganin cutar a harshen ka kaɗan ji daɗi. Wa yakhrujuna adillatan ya'ni ala alkhairi, sukan kuma fita a wurinsa akan kowa ya samu alherin da ya zo nema. In ka zo da matsala ko ta kuɗi ne ko ta abinci, in ba a samu an baka ba, za a ja maka ayoyi da hadisi da su kwantar maka da hankalinka, ka gane cewa Allah ta'ala bai manta da kai ba, kuma wannan halin da ka shiga cikin jarrabawa ne, kuma lada kake samu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kana ya ce fasa'altuhu an makhrajihi kaifa kana yasna'u fi. Sai na tambaye shi akan mafitarsa, idan manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi zai fita a gida, ya yake yi? Kaifa kana yasna'u fi, me yake aikatawa a fitansa? Shine a lokacin da Alhassan yake tambayan Hindu ibn Abi Hala kenan, kakarsa, sai ba shi ladabi na 15, wanda yake wasu sun shafi shugabanni da za su yi zuwa ga talakawansu, wani ya shafi talaka yadda zai yi da shugabansa, wani ya shafi aboki da zai zuwa ga abokinsa. To haka sai mu riƙa kiyayewa kowanne, sai mu ga ina muke daidai, sai mu roki Allah ta'ala ya ba mu ikon dawwama a kai da ƙara kyautatawa. Ina muke kuskure sai mu gyara. Iya daga cikin abin da ke ƙara wa addinin musulunci kyau shine kiyaye ladubbansa. Inda mun koyi ladubban addini yadda muke yin sallah da azumi, wallahi azim akan wannan kadai ladabin zai sa jama'a da yawa da ba su gane musulunci ba su musulunta. Saboda iya daga cikin wurin da muka yi neglecting shine adab, ladubba na addini. Kowa ya gane matsayin da yake, wanne dace kiyaye. Da haka na 15 kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yakhzunu lisanahu illa fi ma ya'nihi. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taba sanya harshensa a cikin wani abu sai abun da yake mai abun da ya shafe shi ko abun da yake mai amfani. Dukkan taɗi da ake baya sa bakinsa abun da ba zai ƙara masa matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Wanda yake na mana mai kiyaye harshe. Ayoyi a Ƙur'ani sun fi shurin masaki da suke karantar da mu kiyaye harshen mu. So da ka bai sa harshensa a cikin wani abu sai abun da zai amfane shi. Gashi ko cikin arba'una hadith ai min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum shine duk abun da ba zai amfane ka ba ruwanka da shi. Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce magana kala uku ne a duniya. Akwai maganar da yinta alheri ne, akwai maganar da da yinta da rashin yinta duk ɗaya ne, akwai maganar da yinta bai da amfani, shiru shi yafi. Sai ce na farkon ne za ka yi. Maganar da ma da ka yi da kada ka yi duk ɗaya ne, ce gara kar ka yi ta. Kawai in ma ka san da na yi da ban yi ba duk ɗaya ne, to ka haƙura shi yafi. Don me? Don kiyaye harshenka. Imamu Shafi'i rahmatullahi alai ya ce su a rayuwa suna iya ƙirga kalmomin da suke magana da su a rayuwa. Mutum zai iya gaya maka a yau kalma nawa bakinsa ya faɗa. Da ya aiki ɗari da kalma 117, a kalma 93, ya ce in na zo zan kwanta duk sai na ƙirga kalmomin da na ƙirga su nake yi. A ƙirge suke, saboda me? Idan ya ƙirga sai duba ina ya dace, ina ne ya kuskure. Kalma kaza ta yi kuwa, kaza ta yi kuwa, kaza ta yi kuwa. Ya ce kalmomin mun san adadin kalmar da ya fita a bakinmu a wuni. Don haka ba na bacci sai na maimaita su ɗaya bayan ɗaya. In akwai na gyara sai in istighfari gobe na gyara. Amma kalmomin sun san adadin su. Ya ce akwai kalmomin da ba ma so mu wuce. To kalmomin su a wuni, mu gaskiya a wurin alwala kawai, a ana alwala ana ake karar da duk maganar wunin. Daga fara alwalan azahar zuwa a kammala an karar da maganar su a wuni. Kawai daga wanke hannu zuwa wanke kafa an gama su. Su fa kalmomin ya ce har sallama suna irga nawa aka yi. Ba wai sai taɗi ba fa, duk kalmar da ta fita a baki, ko makabarta ya je ya yi sallama, assalamu alaikum ya ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al-afiyata, an san kalmomin zai ƙirga su, ya san nawa ya faɗa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka abin da nake karantar da mu kiyaye harshe.
Rashin sanya kanmu cikin abun da bai shafe mu ba. Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. In ana abun da bai shafe sai ka wadda kanka. Shiru, an fi samun waraka a cikin shiru akan waraka a cikin magana. Yin shiru a mafiya yawa da yawa ya fi ba da mafita akan matsala fiye da yin magana. Yasa sai mu takaita magana. Magana wani zamanin kuna gamuwa za ka masa magana sai kai kamar abun ba bai shafe ka ba. Shikenan. Kawai ka sa gaban ka me kake kaza, ci gaba da aikin alheri. Amma magana is a waste of time mafiya yawan lokaci. Za mu je mu tsaya gaba ga Allah ne sai an ƙirga duk kalmomin da muka faɗa a duniya. Duk kalmar da muka faɗe ta a duniya za mu tsaya gaba ga Allah mu kare kanmu. In baka faɗa ba ka huta, in ka faɗa sai ka yi shirin kare kanka. Allah ya samu wani lafiya. Na 16 ya ce wa yu'allifuhum wa la yunaffiruhum. Annabi a tsarin shugabancinsa yu'allifuhum, yana ƙoƙarin haɗa zukatan sahabbai ne. Shine yu'allifuhum, yana haɗa su. Wala yufarriquhum, baya kawo siyasar raba su. Bai musu mu'amala na raba kai sai na haɗa me? Haɗa zukata. Shi haɗuwan kai Hausa ne, amma in ka ɗauke shi a shari'a kace haɗa kai to cuwa-cuwa ne. Shine tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wannan cuwa-cuwa ne, a Hausa ne, amma asalin haɗuwa shine haɗuwan zuciya. Haɗin kai damfara ne, shi baya ɗorewa. So da aka yu'allifuhum, yana haɗa zukatansu. Yasa duk inda ga ta'alif sai ga ce ta'aliful qulub. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah. To waɗannan akwai su da yawa a Qur'ani. Don haka ta'aliful qulub ne ba na kai ba. Shi haɗa kai shine wanda Allah ya ce na munafukai. In kai ya haɗu zuciya ba ta ba a zaman lafiya. Shine daga an matsa sai a fara cin naman juna. Sai ga aboki da aboki duk inda suka rabu suna zagin junansu. To shine ba haɗuwan zuciya ta da su ba, haɗin kai ne. So haɗin kai kuma shine sun haɗu sun yaudari junansu. All is well kuma ƙarya ne, is not well. Shine kawai magana. Shi yasa annabi shi yana haɗa zukatan sahabbai ne, baya watsar da shi. Yasa siyasarsa shine siyasar haɗin kai. Amma siyasar raba al'umma don a mulke su ta Fir'auna ne. Shine ka raba mutane don ka mulke su. Yanzu akwai mazan da suke wannan. Ni na san akwai auren da taɓa sulhu ya kai shekara 17. Mijin ya tsani ya zo ya ga matansa biyu a wuri ɗaya suna tare, sai ce munafukai, kuna shi tashi, wai ce ku zauna waje ɗaya. Duk inda yake ɓanta da ɗaya sai ya rugurguza ɗayar. In ya dawo wajen ɗayan sai ya aibata ɗayar, baya sha'awar ya gan su waje ɗaya. Yana shiga ɗaya sai ce wallahi ina shiga ta zagi ki tana gaba da ita, ai munafuka ne, karki yadda. In ya je wajen wata sai ce wacce munafuka ce. Saboda mai dalili? In ya raba kansu ba za ma su zauna wuri ɗaya ba, bare su gane me yake musu mulkin mallaka, su ƙwaci haƙƙin su, gari ya raba kansu. Amma shi ƙa'ida idan kai ka san addini shine iyalanka aikinka shine haɗa kai. In ma wata bakin ta ya subuta ta aibata wata, kar ka ɗorar, sai ka gyara. Don in ka ɗorar ɗin wani abun bala'i ne. To shine ƙa'idanka shine ka haɗa zukatansu. Duk wacce ta yi kuskure ka yi faɗa, har ma ta ɗauka ita ba ka son ka ji complaint ɗinta. Me dalili? Saboda idan za ka ɗorar ba zai zama alheri ba. Sai ka mata nasiha, ki haƙuri, rayuwar haƙuri ake, kawar da kai ake. To sai ka ga wannan yana ƙara kusantar da su zuwa ga juna. Amma in ka koyi ɗabi'ar in wannan ta ce kaza, in ka je wajen wata sai ka ba da labari. To za ka waye gari wata ran ana gidan sai ka ga an koma boxing. Kuma kai ka sunnanta musu. Kai ka kawo. To ba a haka. Shi namiji idan yana tsakanin iyalai ba komai aka faɗa yake ɗorarwa ba. Ba haka ake ba. Wani abun idan ka ji sai ka yi kaman baka ji ba, sai ka gyara. In ma ka je can ko zagin da aka yi sai ka ce wance ta ce a gaishe ki, tana miki fatan alheri. Sai ta ce to kira ta a waya mu gaisa. To haka ake yi. Amma in ka ce za ka ɗorar, to za ka tono fitinar da kai ma za ta fi ƙarfinka. Saboda su mata ba mai iyar musu akan wai fitina, in ka tsokano ba za ka iya ba. Za ka zo kana son ma ka zauna ka huta, ba za a barka ka huta ɗin ba. Kuma su matsala ba ta ƙarami. In ka buɗe wannan ƙofar akan cokalin roba, wallahi sai ka yi shari'a shekara 3 ba a magance ba. Cokalin roba, saboda ɗaya ta harari cokalin ɗaya, ta wuce ta harari cokali na. Kuma kai ka jawo. So da haka ƙa'ida shi shugaba akan iyalai, akan ƴaƴa ne, akan al'umma ne, haɗa su yake yi. Shine shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fabima rahmatin min Allah linta lahum kenan aiko walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta inna Allaha yuhibbul mutawakkiling. Wani sura ne wannan kenan? Ali Imran. Haka ne. Aya ta nawa zai zama? Yaran da ba ku jarabawa ko? Aya ta 159 kenan. Na 17, aya ta nawa? 159. Sai haka ne. Na 17, wa yukrimu karima kulli qaumin wa yuwallihi alayhi. Annabi yakan girmama shugaban kowace al'umma, kuma idan akwai wanda yake mafi daraja, karim wato mutum mai daraja na kowace al'umma, yakan mutunta shi. Idan shugabanci za a bayar, sai duba waye a cikin su yafi daraja, sai ya dora shi a kansu. In an ce daraja, ba ana nufin kuɗi ba. Waye a cikin su aka amince da cewa shi dattijon arziki ne, shine karim, shine mai daraja. Sai duba a cikin su wane ne karimi, waye mutum mai nagarta, wanda sun san mai haƙuri ne, mai adalci ne, mai riƙon amana ne, mai tausayi ne, mai gaskiya ne, to shine karim. Idan ya ga wani damar shugabanci, sai ce to kai ka fi daraja cikin su, zama shugabansu. In ka ɗora jama'a, mutumin da jama'a suka yi trusting, suka aminta da shi akan mulki, ya fi sauƙi ka ɗora wanda daman ba a yarda da shi ba. Shi wanda ba a yarda da shi ba, tun bai fara ba a zargi yake ciki. Amma wanda jama'a suka yarda da shi, to kullum suna iya ba shi uzuri. Saboda me? Saboda sun san ba zai yi zalunci ba, ba zai ci amana ba, ba zai yi sata ba, ba zai damfara ba, ba zai kaza da kaza ba. Sai sa manzo Allah ya duba waye kuka aminta da cewa dattijan arziki ne a ɗabi'unsa, a gaskiyarsa, a riƙon amanarsa, a tausayinsa, sai ya dora. Wannan kuma ya tabbata hatta akan manzon sallam, haka Allah ya duba ya zaɓe shi. Lokacin da fiyayyen halitta yake garin Makka, waɗanda suke mushrikan Makka suna yaƙarsa, yana zuwa sallah ko kuma ya zo shi yana ibada a gindin Ka'aba, su ɗora mahaifar raƙumi a kansa. Amma lokacin da ya tashi, idan suna da dukiya suna son ajiya, sai su ce a kai gidan Muhammadu. Amma ba su yarda da addinin ba. Me dalili? Suka ce saboda shi baya cin amana, duk abin da ka bashi amana ba zai ci amana ba. Jama'ar da ba su yarda da addinin da ya zo da shi ba, amma ajiyar su na dukiya shi ake kaiwa, ajiyar kadara su shi ake kaiwa. Lokacin da zai hijira ya bar Makka ya tafi Madina, sahabbai sun kewaye shi, suka ce manzo Allah, tunda za mu yi hijira a ɓoye, yanzu ga dukiyar wane da wane da wane sun kawo maka ajiya, mu kuma a babin zalunci da muka musulunta sun ƙwace dukiyar mu na kaza da kaza da kaza sun riƙe, da haka nabi mu gudu da nasu, in mun je garin Madina sai mu raba, duk wanda aka ƙwace dukiyarsa a ɓangaren fashi a garin Makka sai ka biya shi da wannan. Manzo Allah ya ce ba zan yi wannan ba. Abin da su suka kwata na dukiyoyinmu da ni da ku sun yi ne a babin zalunci, Allah ta'ala zai kwato mana haƙƙinmu. Abinsu da ke hannuna ajiya ne, amana ne, ba zan ci amana su dalilin su sun yi ƙwace ba. Ya ɗauki dukiyarsu ya kai musu gidajensu, washe gari ya hijira. Saboda me? Saboda adalcinsa da amanarsa. Shi ne kare. Akwai nagarta da abin tare da shi. Ita nagarta fa ba a koyon ta rana ɗaya, ba wai da kake sayan ice cream kake koya ba. A'a, in kai sa'a ka tashi gaban dattawa, iyaye, kakanu, malamai da suka san daraja, sai ka ga a cikin ɗabi'u kana koyan karamci. Ana koya maka tun baka san aya da hadisin baka san karamci. Babu inda ake koyan karamci bayan Qur'ani da sunna gaban tashi gaban dattawa. In dai kai nasara ka tashi gaban dattawa, to akwai abubuwan da zaka koyi na karamci, baka ma sai ka koye su ba. Zumunci iyaye za su koya maka, kyauta za su koya maka, tausayi za su koya maka, haƙuri za su koya maka. Duk abin da yake na karamci ana koya gaba gare su. Ba ka fiye halitta idan zai ba da shugabanci yana jibintar da mutane da suka fi daraja wajen ɗabi'u da addini ne akan al'ummarsu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 18, wa yahdharun nas, yana koya mutane gargaɗi kullum akan a nisanci sabon Allah, a nisanci shirka, a nisanci bid'a, a nisanci ma'asiya, dukkan abin da yake mai muni. Fiye halitta ba ka zuwa majalisinsa sai an tsoratar da kai a kansa akan ka nisance shi. Mafhum?
Na'am.
Nan nawa sun sa wa yahtarisu, zai zama wa yahtarisu. Wa yahtarisu nasu minhu min ghairi an yatwiya an ahadin minhum bishrahu wa khuluquhu. Fiyayyen halitta yana kiwon su ba tare da kowane mutum ya ji an muzanta masa ko kuma masa ɗabi'un da bai dace ba. Wato shi mu'amalarsa yakan iya accommodating mai kaushin hali da mai taushin hali, yakan iya mu'amala da mai haƙuri da mara haƙuri, yakan iya mu'amala da mai kyauta da mara kyauta, yakan iya haƙuri da mai jarunta da malalaci matsoraci. To shine abin da jumla ke nufi, yana kula da kowane mutum. So a mu'amala sai ya ga yaya za a iya ƙarfafa ka a wurin da kake da ainihin mai kake da rauni. In mutum marowaci ne, to sai yawaita masa kyauta don shi ma ya koya. Idan mutum mara haƙuri ne, to a cikin mu'amalar sai ya ga ya ƙare shi a ya zai riƙa yin haƙuri. Wato abin da yake nufi shine yana mentoring sahabbai ta inda zai ƙoƙarin kyautatawa wurin da ke da rauni a cikin halittar kowa daga cikinsu. Sahabbai suna da nagarta, sun fi mu imani, Allah ya yarda da su, balma Allah ya ce duk 'yan aljanna. Wa ma'a zalika sanda fiyayyen halitta ya tarbiyyantar da su tukunna suka zama haka, ba dare suka zama ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 19, wa yatafaqqadu ashabahu wa yas'alu an-nasa amma fi an-nas. Yatafaqqadu ashabahu, kullun yana bincikan sahabbansa. Idan ya saba ganin wani kullun ana tare, idan ya kwana ɗaya biyu bai gani sai ce ni fa ban ga wani ba, lafiya? A ba mu da labari. To wani je ka gidansa ka bincika lafiya ba mu gan shi ba. Shine ya tafaqqadu ashabahu. Haka ya dace shugaba ya zama. In kana da jama'a kana shugabanta, ka riƙa kula da su. Ran da kaga wani baka gan shi ba, sai ka ce a ji a binciko, lafiya ba ma ga wani, ana karatu da shi kullum amma ban gan shi ba, da Allah lafiya kuwa? In sallah ne kullum yana sahun farko baya fashi, sai aka kwana biyu bai zo ba, sai liman ya duba, ni fa ban ga wani ba, kuma da kullum yana sahun gaban nan. Akwai wanda ke da labarinsa? Wallahi ba mu ji ba, waye san gidansa? Eh na sani, yana ina? Yana Kubwa ne. To wa za mu samu da Allah su je da kai da wani ku wakilce mu a je gida a bincika lafiya?
Na'am.
In aka je aka bincika, ya san an karrama shi, an damu da shi. Amma ran da ake zaune da akwai ya kai da babu kai, kana lafiya baka lafiya, ka zo baka zo, babu wanda ya damu, to ai ukuwa ba ta kai ukuwa ba.
Gaskiya.
Shine wa yatafaqqadun nas, yan wa yatafaqqadu ashabahu, yana bincikan sahabban da ba su zo ba. Daga ya ga wani baya nan sai ce lafiya ba mu ga wani ba. To shi yasa shugaba sai ya zama mai kula. In ba zai iya tuna kowa ba, akalla wanda suke da kusanci ya iya ganewa, su kuma su riƙa kula na kusa da su. In kuna aiki team team ne, to sai ka duba, to ai wani team din ƙarƙashin ka yake, lafiya bai zo ba, da Allah ya kira waya a ji lafiya yau ba mu gan shi ba. To haka ake yi, shine wa yatafaqqadu ashabahu wa yas'alu an-nas amma fi an-nas. Sai tambayi mutane yayi wanda ke ciki ne ba a gan shi ba yau, yau lafiya kuwa? Shine yana tambayan sahabbai da suka zo akan sahabban da ba sa nan. Shine wa yas'alu an-nas amma fi an-nas, ai wa yas'alu an-nasa alladhina hadaru amma fi an-nas alladhina lam yahduru.
Na'am.
Yakan tambayi waɗanda suka zo labarin waɗanda ba su zo ba. To wannan kuma idan shugaba ma bai tuna masa, tuna masa akar makalla wani fa ba mu gan shi ba jiya ne. Haka ne, eh, to waye makwabcinsa wane? To kira shi mu bincika da Allah. Wane kai ne makwabcinsa, kana da labarin wane? Eh, gaskiya ya mun sallama cewa zai je shi Lagos ne yayi tafiya. A to alhamdulillah, in an yi magana a ce muna gaishe shi, ai da har mun damu. To zai ji daɗi. Ko a waya aka kira aka ce ai liman na tambayan ka, ai akar makalla ce a tambaye ka. To a matsayin sa na ɗan adam ai an damu da shi. Ba wai damuwar mu da al'umma shine sai an zo neman taimakon masallaci ba. A'a, ko ba taimako fi sabilillah, to shi ya dace a damu da mabiya, a kuma riƙa bincikan halin da suke ciki. To wannan shine yadda fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yake bincika. Na 20, wa yuhassinu al-hasana wa yuqawwihi wa yuqabbihu al-qabiha wa yuwaqqihi.
Na'am.
Fiyayyen halitta idan yana tare da sahabbai, yuhassinu al-hasana, duk abin da aka yi mai kyau to zai commending ɗinka, sai cewa da ka kyauta. In kai kyauta gaban sai ce to Allah ya maka albarka, abin da kai mai kyau ne. In aka yi atishawa aka yi alhamdulillah, kai yarhamukallah, sai maka fatan alkhairi.
Na'am.
Duk abin da aka yi mai kyau sai ya ƙara kyautata abin don ka gane muhimmancin abin da ka yi. Wa yuqawwihi, kuma sai ya ce ci gaba da aikata, sai ya karfafe ka. Sannan wa yuqabbihul qabiha, in aka yi mai muni sai ce habawa ne ya kake a shari'a, yayi kake zagi, zagi ai bai da kyau, ai kaba'irin zunubi ne.
Kuma sai muzanta abun ya ce gaba kada ƙara aikatawa, kar ka ƙara yi, ba da kyau. So duk abin da aka yi mai kyau zai yaba maka, kuma zai encouraging ɗinka ka ci gaba da yi. In kai mai muni baya shiru, zai gyara maka kuma zai tsoratar. In abin yana da azaba sai ce fa ga hatsarin yin abin a lahira. In akwai a duniya ce duniya da lahira ga hatsarin yi. To yadda yake tarbiyyar sahabbai kenan, kuma haka ya dace duk shugaba ya zama. Liman ne, malami ne, mai gida ne a cikin iyalansa da 'ya'yansa da matansa, headmaster ne a makaranta ko principal ko shugaban al'umma ne a gari ko a ƙauye ko a ƙasa ko a duniya, ko wane wuri, ko a cikin mota ne aka ce kai ne shugaba, za mu yi tafiya daga nan zuwa Mambila, to sai ka kiyaye wannan. In an yi mai kyau ka yi encouraging, an yi mai muni ka hana, saboda shi shugabanci yana da nauyi. Dole ya zama akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, dole sai an samu wannan a cikin shugabanci. Allah ya samu wani lafiya. Na 21, mu'tadil al'amr ghayra mukhtalif. Kullum al'amuransa tsaka-tsakiya ne a rayuwarsa, komai zai yi moderately ne. Mu'tadil, yana duba tsaka-tsakiyar al'amura yake yi, bai wuce gona da iri wajen yi, kuma baya gagara isa. Al'amuransa khairul umur awsatuha, kullun tsaka-tsaki yake yin al'amuransa. Kuma kullun idan ya tashi yana duba abun da yake justice, justice, wato a just position, kullum haka yake maintain. Mafhum? Tayyib. Na nawa muka fada? 21. Na 22, wa yaghfulu makhafata an yaghfulu wa yamilu, la yaghfulu makhafata an yaghfulu wa yamilu li kulli halin indahu atat. La yaghfulu, a shugabancinsa baya gafala, kullum yana cikin kula da me ake yi. Me dalili? Makhafata an yaghfulu wa yamilu, saboda in har shugaba ya gafala to mabiya za su gafala, in suka gafala kuma za su karkace. So da haka shi kullum yana nan akan ala hadar, yana kan alert, yana kula da me ke faruwa. Ba ran da zaka waye gari ka ce wai ya gafala daga me ke faruwa. La yaghfulu, baya gafala, saboda iya tsoron gafalarsa zai kawo gafalarsu, in suka gafala kuma za a karkace gaba ɗaya. To yasa kullum ka'ida idan shugaba bai so na baya su lalace, to shi ya ƙoƙarin tsayawa akan hanya, kuma kar ya riƙa overlooking abin da bai dace ya overlooking ba. Ko da da siyasa mai kyau ne ya gyara kuskura. Wani lokaci ba sai kai faɗa ba, da murmushi za ka yi, da murmushi za ka yi. In kai da murmushi to za a gyara. Na mu'amalanci wani dattijo da muka yi karatu gabansa 80s, ba zai taɓa yin faɗa ba, amma duk wanda ya kuskure gaba gare shi zai gyara masa da dabara za ka gane. Lokacin da aka yi da karatu gabansa, na tuna ɗansa ne babba ya sata a ɗakin, sai je ɗauki kuɗinsa. Da ya gane shi ne sai ya kira shi ana karatu. Ana zuwa kan matsala sai ya ce masa, menene matsayin sata? Sai ya ce haramun ne. Ya ce ka yarda haramun ne? Eh, me azabar da ake wanda ya sata? Ya ce ana yanke hannunsa. Ana yanke hannu? Ya ce eh. Ana yanke hannu? Ya ce eh. Ka yarda da ci fatawar? Ya ce to idan ko mutum ya sata ba a yanke hannunsa ba, me zai faru? Ya ce in ya je lahira Allah zai kama shi. Sai ya ce to in ba so a yanke hannun me zai da shi? Ya ce ya dawo da shi. Ya ce duka fatoyin da kai daidai ne. Yaron da aka dawo sai je ɗauka sai ya mayar. Ba faɗa ba komai, tambaya ne. In kai abu shi zai ma tambaya, da kanka za ka amsa. Sai ya kaman bai sani ba sai ya rabu da kai, kuma da kanka za ka amsa. Ba musu, ba musu. Ana majalisi wani je irin aski na gayun nan da da ake a tara gashi a nan. Da ya zo ya gan shi ya ce, ah, wani ai askin ka nan akwai burgewa. Ya ce idan aka maka waje kaza? Ya ce in ka gama ka zo ka ɗauke ni zuwa anjima sai mu je nima a mini. Ya ce masa akar makan lafiya za ka wanda ya ce zan yi mana. Ya ce me yasa ba zan yi? Ya ce kai mutumin kirki ne. Ya ce to kai mutumin banza ne. Ya ce to ai kai malam ne. Ya ce shi kuma Allah da ya saukar da Qur'ani sai ya ce akan malamai kaɗai ya saukar. Ni dai na ce sai ka zo ka kai ni, yadda kai dole, yadda kai ni ma sai na yi. Da ya tashi sai ya gudu sai ya je aski. Da ya dawo wurin malam sai ce ya kuma za ka yi da aski aski? Ya ce to ai malam tambayoyin da kai ɗazu ne suka sa na je na aski. To mu'amala ce, wani abu in kana da tayin ba ma sai an yi faɗa ba, da siyasa sai ka ga yaro ya gyara. Tambaya za ka yi mutum ya amsa, shi da kansa zai je hukuncin da ya dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Na 23, la yuqassiru anil haqq wa la yujawizuhu. Baya taba hana mutum haƙƙinsa, la yuqassir.
Duk abin da aka ce haƙƙi ne, to yana cika wannan haƙƙi, baya ko bai saba wannan. Kullum abin da aka ce haƙƙi ne, zai kiyaye haƙƙin ko ba zai yadda ya ƙetare iyaka ba, in dai haƙƙi ne zai ba da shi. Bari na yi sauri saboda lokaci. Na 24, alladhina yalunahu minan nasi khiyaruhum wa afdaluhum indahu a'ammuhum nasihatan. Alladhina yalunahu minan nas, wanda suke kusa da shi kullum a mutane in an zo majalisi, shine khiyaruhum, wanda suka fi kowa zama zababbu a wurin addini da ɗabi'u.
Na'am.
Afdaluhum indahu a'ammuhum nasihatan, wanda suka fi kowa yin nasiha da gyara kurakure sun fi kowa kusanci da shi, saboda yanzu su ambassadors ɗinsa ne. Tunda su ma suna juriyar gyara kuskure, to bari ya kawo su kusa da shi, in suka zoki abin da ya ba su na ilimi sai su isar zuwa ga wasu. To kullum a cikin majalisi ko a wurin aiki, ka duba su wane ne suke iya isar da saƙon da kake zuwa isar, suwa suke tsaya akan ka'idodin da aka sa na aiki, sai ka da su kusa da kai. To duk abin da ka sa na doka za su tabbatar an kiyaye. In ka kewaye kanka da wanda suke karya dokar da kake yi, to babu wanda zai aiki da dokar, saboda na kusa da kai ba su kiyaye ta ba. Ta dace zama ko shugaba kake, na kusa da kai sun fi kowa kiyaye ka'idodinka da dokokinka. Wannan zai sa idan suka ga wani ya karya, za su tsoratar a matsayinka. Amma in su suka karya, to ba wanda kuma zai samu bakin magana. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 25, wa a'zamuhum indahu manzilatan ahsanuhum muwasatan wa muwazara. Wa a'zamuhum indahu manzilatan, wanda suka fi kowa girman matsayi a wurinsa, ahsanuhum muwasa, su ne waɗanda sauran sahabbai suka fi sakewa da su. Idan ya kula kana da general acceptability a wajen sauran sahabbai, to zai matso da kai kusa da shi, don saƙon da zai koya maka zai karɓu a wurinsu su ma cikin sauƙi. Wa muwazara, da muwazara kuma shine wanda suke taimako, yana ja waɗanda ake ƙauna su kuma suke son taimakon wasu. To da haka wanda suke kusa da shi, wanda ake sauraro ne, kuma wanda idan suka amfana suna amfanarwa, ba wanda idan suka amfana babu wanda yake amfanuwa da su ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kali ya ce fa sa'altuhu an majlisihi, sai na tambayi Hindu ibn Abi Hala akan yaya zaman majalisin sa yake. Fa qala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaqumu wa la yajlisu illa ala dhikri. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi baya zama a wajen zama ko kuma ya miƙe sai dai a cikin ambaton Allah. In zai zauna sai yayi addu'a, idan zai miƙe sai yayi addu'a. Ga kafaratul majlis: Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am.
Duk zaman da zai miƙe sai yayi ta. Idan ya zauna cikin ambaton Allah yake, in zai zauna sai yayi bismillah. Idan yana zaune kuma yana sauraron magana, iya ambaton Allah. Ibnu Umar radiyallahu anhu cewa na taba ƙirga a bakin sa yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, a zama ɗaya sama da sau 100.
Allah.
Ya Allah, ka gafarta mu, ka karɓi tuba na, kai mai karɓan tuba ne mai jin kai. Sama da sau 100 yana maimaita wannan, sallallahu alaihi wasallam. Haka shi zamansa da ambaton Allah, a zaman ambaton Allah, miƙewansa ambaton Allah. To matasan yanzu wanda a shari'a yake zama da ashar yake miƙewa, ina rayuwa za ta yi albarka? Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Na 27, wa idan taha ila qaumin jalasa haythu yantahi bihi al-majlis. Idan ya zo ya samu ana wani darasi ko ana wani zama ko ya zo wajen da za a ɗaura shaida wani abu, idan taro ake yi, ba wai shi zai ɗauki wani matsayi ba, a'a, inda kawai ya zo ne kaman kowa, to duk inda majalisi ya kare sai ya zauna. Kamar yanzu ka zo sallah, shi ke in ya samu ga inda sahu ya kare sai ya zauna kawai a wurin ya zauna. In ɗaura aure ne, duk inda ya ga waje ya kare ya samu space sai ya zauna a wurin. Duk inda majalisi ya kare, idan ya zo sai ya zauna a ƙarshen wurin shi ba. Shine ɗabi'unsa na tawali'u, sallallahu alaihi wa sallam. Wa ya'muru bi zalika, kuma yakan umarci sahabbai da haka. Idan ka zo ka samu majalisi, zauna duk inda ka samu fili. Na 28, wa yu'ti kulla julasa'ihi bi nasibihi. Dukkan wani wanda ya zo majalisinsa sai ya samu rabansa. Wanda ya zo da damuwar tambaya, amsa masa. Wanda ya zo da matsalar abincin akwai a bashi, idan babu a bashi hadisi da aya da zai bashi haƙuri akan yanayin rayuwa. To shine kowa sai ya sa in dai ka zo majalisin baka tashi empty. In baka cika cikin ka ka koshi ba, to zaka sha ayoyi da hadisi da su kwantar maka da hankali, ka samu peace of mind. Na 29, La yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alayhi min. Yana da wata ɗabi'a, idan kuka taru a majalisinsa, duk yawan ku babu wani wanda ke zaton cewa an walakantar da shi. Kowa a wurin zai tashi na tunanin ni aka girmama fiye da kowa. Wannan yana da wahala. Duk wanda ya zo majalisin ya zauna, in ya miƙe tunaninsa duk wurin ba wanda aka girmama kamar sa. Shine la yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alayhi min. Kowa zai ce kai, babu wani fa mutum a majalisin nan da manzon Allah yake girmamawa kamata. Kowa yana jin an bashi matsayin da ba ba wani ba. Wannan yana daga cikin skills na leadership da ke da wahala. Amma shi duk wanda ya zauna a majalisin zai ce kai, da naje ya ban matsayin da ya fi na kowa. Sai wanda ce a'a, kai an fi girmama ne. A'a, wanda sai ce a'a, ne fi girmama fiye da ku duka. Saboda yana da mu'amala da ko sakan da ya gaisa da kai zai ma karɓan da zaka ji an mutunta ka, ko bayan nan baka samu ko kana kafi kowa. Ko gaisa kai ka kalli fuskar sa, to zai maka kallon da zaka ji daɗin cewa an mutunta ka. Ko shi ne iyaka ɗaya rabon ka za ka koma gida ka ce ai da naje majalisin yau na fi kowa a wurinsa. Saboda me? Saboda kyakkyawar mu'amala. Sallallahu alaihi wasallam. Na 30, man jalasahu aw fawazahu fi hajatin sabarahu hatta yakuna huwa al-munsarifan. Kuma duk wanda ya zo majalisinsa ya zauna ko kuma ya zo da wata damuwa, zai yi haƙuri shi fiyayyen halitta ba zai tashi ba har sai kai ka ce zan tafi. Idan ka zo da damuwa bai ce to lokacin ka sai ka ce za ka tafi. Wannan shi ma yana da wahala, kuma yana daga cikin abin da har yanzu mu mabiya ba mu iya shugabanni ba. Idan shugaba iya da fulatanci ba zai ce maka tashi ka tafi ba, amma idan ya fahimci matsalar ka minti 5 ta isa ka zo kai minti 50, to gaban ka nemi ganin sa zai wahala ya baka lokaci. Saboda a karan baya ka ɗauki minti 50 ka shiga haƙƙin ƴaƴansa da iyalansa, to gaba in ka zo ko ba zai ce a'a ba, zai riƙa jin nauyi. To yasa a ka'ida sai Qur'ani ya karantar da mu yaya za mu mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, by implication har sauran shugabanni. In ka zo wajen shugaba buƙatar minti 5 ne, 10 ne, in kai ka gama to ƙara minti 2 sai ka sallama ka tafi. Kar ka ce sai na ai bai ce zai tashi ba, wani sai ya zo minti 10 ya isa, idan sai awa 3 a wurin shugabansa. To idan yana da kunya gaban an ce wani sai ce kai wani bai iya takaitawa ba, sai da zo awa 3 wallahi na takura. To sai ga yana kaucewa, to ko za ka gaya wani ne, a ya gaya wani ne. Amma in ka iya samarin magana ya ce to ba damuwa za mu iya gana minti 30, sai ka ce minti 5 ya ishe ni, minti 7 ya isa, 10 ya isa, sai zama time da ya baka baka ƙara baka tafi. To gaban ka ce ina son zuwa jibi, sai ce gobe ka zo, gobe ba sai ya kai jibi ba. Saboda duk mai harkar al'umma lokaci iya da tsada a wurinsa. In kowa yake sai ya zauna ya yi taɗi ya gani, to aikin al'ummar ba zai yi ba. To yasa dole in muna mu'amala da shugabanni, limamai ne, malamai ne, shugaban majalisar malamai ne, kantoma ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, a'a sarkinmu ne, idan muka je mu takaita lokaci, mu yi abin da ya kawo mu yi tashi mu tafi abu. Takaita lokaci yana da muhimmanci. Shi yasa idan muka duba Qur'ani ya karantar da mu ladubba da yanzu suka mana karanci. Duba cikin Suratul Hujurat, akwai ladubban yadda ake mu'amalantar shugabanni. Ka duba cikin Suratul Ahzab, akwai ladubban da ake mu'amalantar shugabanni. Ka duba cikin Suratul Nur, akwai ladubban yadda ake mu'amalantar me shugabanni. Waɗannan ladubba in musulmi bai koya ba to zai sha wahala wajen mu'amala. In ka koye su, in a shugaba kake za ka huta, in mabi kake za ka huta, in kai mamu ne za ka huta, in shugaban malamai ne za ka huta, liman zai huta, ladan zai huta, mabiya za su huta. Sai mu kiyaye. Amma in ba mu iya ba to kawai ki sai sa wani ya gagara ba ka uzuri amma ya takura. To gaba kuma kada ya sa kansa a cikin damuwar, to mai iya yiwa ne ko ba za ka samu wannan opportunity ba a karon gaba. Sai za mu Allah idan muka duba hakurin sai sa bai ce wasu habbai tashi. Sai Allah ya karantar da mu mu'amala a gidansa. Idan kuka zo cin abinci mai Allah ya ce mana? Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay ya'zan lakum ala ta'amin. Sai ya ce fa idza du'itum fadkhulu fa idza ta'intum. Wannan sura wannan ne zama Ahzab. Kaga abin da na gaya ma na dubba ya fito a cikin Ahzab aya ta dawa kenan? Zai zama 54. Muhallin shahid Allah ya ce fa'iza du'itum, in an kira ku gidansa cin abinci, fadkhulu, sai ku shiga. Aka ka abinci kuka ci, sai Allah ya ce fa'iza ta'intum, kuna ci kun koshi, sai kowa wanke hannun sai ce to wassalamu alaikum.
Sai Allah ya ce wala musta'birin li hadith. Kar ku zauna kuma ana taɗi, an ci abinci aka ko sai a buɗe chapter za a yi labari. Annabi Allah ya ce kar ku yi. In an kira ku ci, in kun koshi ku fita. Saboda me? Saboda shi yana cutu amma ba zai ba ku uzuri ba. Shi yasa Bahaushe wani karin magana ya ce bayan ci zama sai gumi, tafiya. To a nan yayi kuskure, tafiya sunna ba rasa kunya. Bayan ci zama tsegumi, tafiya sunna. Mai dalili? Suratul Ahzab aya ta 53. Dan Allah ya ce in an koshi a tafi. Don haka bayan ci zama tsegumi, tafiya sunna. Don Qur'ani ya ce an koshi a ci. To an ce ka zauna ka yi tsegumi, ka tafi ka yi rasar kunya, wani za ka yi? Ai shi ma Bahaushe bai adalci ba. In ka zauna ka yi tsegumi, in ka tafi ka yi rasar kunya. Ba cinya ba kafa. To kenan an hana ka zuwa. Ladabi ne, in kun koshi ku tafi. Mafhum? Na 31, wa man sa'alahu hajatan lan yaruddahu illa biha. Na 41 ke, na 31 ko? Duk wanda ya zo wajensa da wata buƙata baya mai da shi sai ya samu bukatarsa. Aw bi maisurin min alqawli, in bai samu biyan buƙata ba za a masa magana mai daɗi da zai tafi da ita. Shine idan ka zo da matsala ba zai ce dan tafi ka bani ba, a'a, ko ba abin da ka nema sai maka magana mai daɗi. Magana mai daɗin sai ka ji kamar ka samu, saboda magana mai daɗi sadaka. Akwai wanda ke da aya akai? Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Wala sura zai zama? Baqara aya ta nawa? Zai zama 263 ko? Qaulun ma'ruf, Allah ya ce magana mai daɗi, wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Kai magana mai daɗi ta duka ba da sadaka ka bi bayan ta da gori. An zo ana neman taimako za a gina masallaci, zai ka ce Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a yi wannan makaranta da masallaci lafiya a gama. Ya fi wanda aka zo taimako masu 500 kullum neman taimako, kullum harkar nan, kullum neman taimako. To wancan din ya fi wannan. Shi yasa ka duba ita aya ta 263, ta 62 da ta 64 duka suna magana akan hatsarin gori ne bayan an yi taimako. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawma. Allah ya ce magana mai daɗin tafi. Allah ya ce masu imani kar ku ba da sadakokin ku bil manni wal adha. Al manni shine kana zaune sai wani ya kalle ka sai ya ce Malam Alhaji Muhammad, zai ce na'am, na ga Maniru ya wuce da riga kaman garan kanan da kaza da ƙarfi. Wallahi ita ce jiya ai na koma gida Allah na ji ana ta sallama, ana ta sallama, hajiya ta ce bako ne, na fita ce mun wallahi kayansa ne suka lalace, shine na ce a bashi. Ita ce ai yadin a Jidda na saye shi, wallahi ina son yadin, kai dai kawai da ya zo ya buƙata. To shine alman shi ya kura a daka yana burgiya, kai kana can kana kunce masa zani a kasuwa. Shine sharri, shine kayi wa mutum abu ba wanda ya sani. Shi yana ga yanzu ya zo ya goge kaya ya fito masallaci ya sha turare yana barazana, kai kana can ana kallon sa tsirara kana yi mai kayan su ne kalle su a can, kaga sun karɓe shi, ai sun karɓe shi, amma dai sun fi karɓa na fiye da shi. To shine alman. Allah ya ce kar ku yi wannan. Shine mutum bai sani ba kana masa al'aza kuma ga ka gashi, to rigar jikin kawa baka, waye baka? Ba ni na baka ba? Jama'a ba ku gane ta ba ne? To shine al'aza, ka kalli ƙwayar idan mutum ka ce kai kai, to ba a san haka. In kai aikin alheri sai kai shiru, shi wanda kai wa sai je ba da labari. Haka halin dattawa yake, in kai na alheri sai kai shiru, wanda aka mar sai ya faɗa. Shi yasa Allah ya ce kar mu yi wannan. Almanni shine ya wuce kana nuna shiga ta ga can duba shi. Al'aza kuma ga ka gashi kana kallon ƙa'idarsa kana wada, waye biya ma kuɗin kaza, waye saya maka kaza, waye baka sadaki, waye ba a haka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi yasa in ka zo gaban biyan halitta da buƙata, in akwai a baka, in babu sai maka magana mai daɗi sai ka je da ita. Za a ce yi haƙuri, a maka nasiha, a maka addu'a, Allah ya baka.
Na 32, kadi wasi an nasa basutuhu wa khuluquhu. Ya yalwaci mutane, yalwatu mai kenan basutuhu, wato cheerfulness nasa, shikan fuskarsa, murmushinsa baya kariya. Idan yana sai ka ɗauka zai kare, amma baya karewa, zai yi tayi bai dame shi ba. Wa khuluquhu, da kuma pleasant maganganunsa, magana mai daɗi a bakinsa ba ta karewa, pleasant manners da kuma words nasa. In dai wai pleasant abubuwa ne, ba za su kare ba, komai nasa sai ya burge ka. In wajen zama zai baka sai ka ji daɗi, in tashi ya ce kai a wurin sai ka ji daɗi, ba zai ce tashi a wurin nan ba, sai ya maka mutuntawa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 33, fasara lahum aban wa saru inda fil haqqi sawa. Sai ya kasance baba ne gare su, su kuma a wurinsa suka zama a haƙƙi duka ɗaya ya ɗauke su, kowa yana da haƙƙi a kansa, amma shi a matsayin babansu. Idan muka ce fiyayyen halitta a matsayin babanmu ne, yayi kenan? Me matsayin Qur'ani akan ce annabi babanmu ne? Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wannan wani surar kenan? Ahzab. Aya ta nawa zai zama? Na 40. Ka gane wannan 40 da ne zai zama 40 ne. Jazakallahu khairan. Zai zama Ahzab aya ta 40 kuka kawo. Allah ya ce annabi ba baban ɗaya daga cikin ba ne, shi manzon Allah ne kuma cikamakin annaba. A nan kuma hadisin ya ce ya zama aban, baba biyu ne. Akwai baba tsiniya, akwai baba diniya. Baba tsiniya shine baba na tabo, kulluna min Adam wa Adamu min tinin. Babanka tsiniya shine baban da ya haife ka. A nan sai ka ce kawunka babanka ne saboda kun haɗa jini, babbanka baba ne saboda akwai haɗuwar jini. To shi ne ake cewa, to a nan da aka ce ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum, yana kora babanku ne na haɗuwar jini, amma bai kora baba diniya. A ka'ida ai ko liman baba ne. Liman ana ba shi matsayin uba. Sarki matsayin mai ake faɗa? Uba ne. Ai ba uba na jini ba, na uba na me? Na shugabanci. Yanzu idan ɗanka ya zama shine shugabanka, kai babansa ne a jini, shi babanka ne a shugabanci. Shi a ɓangaren uba a shugabanci ba shekaru ake dubawa ba, matsayi da ake kai. Sai ka je wajen sarkin garin ku, ka girme shi, wani ma ka haife shi, amma matsayin uba yake. Sai mu ce iyayenmu sarakuna, kuma sarakunan mu ma mun girme su da rata, amma kuma iyayen ne. Saboda me? Saboda ana duba matsayin da suke kai ne ya ba su matsayin iyaye, ba wai akan sun girme ka ko sun haife ka ba. To haka wannan hadisin ya tabbatar da baba ne a addini. Waccan ayan na kora baba a ɓangaren jini. Mafhum? Tayyib. Na 34, majlisuhu majlisu ilmin wa hilmin wa haya'in wa amanatin wa sabr. Majalisin manzon Allah majalisi ne na ilimi, ba wai filin watsa labari ba ne. Shi yasa ba a so majalisin ilimi zama kullum labaran duniya ake. A yi labarin can, a taɓo na can, a yi labarin gidan karuwai, a yi labarin kasuwa, a yi labarin wane ya yi sabuwar mota, wane ba haka ake ba. In aka zo majalisi, to ya zama ilimi shine aulawiyya, shine priority. Kuma wa hilmin, waje ne na haƙuri. In kana majalisin za ka koyi haƙuri. Wa haya'in kuma majalisi ne na kunya. Wa amanatin kuma majalisi ne na koyon riƙon amana. Wa sabirin da kuma haƙuri. Hilmin juriya, sabirin kuma haƙuri. Hilmun sai a ce juriya. Majalisi sai mu ce majalisin ilimi da juriya da kunya da amana da haƙuri. Abu biyar ake koya a majalisinsa: da ilimi da juriya da kunya da amana da haƙuri. To ai kaga majalisi ya kai majalisi. Duk majalisin da zaka zauna baka koyi wasu daga cikin wannan mutum, an yi asara. Duk majalisin da zaka zauna na ilimi, in dai addini ne, to ka tabbatar a cikin waɗannan abu guda biyar zaka koyi akalla guda ɗaya. Ko ya zama ilimin zaka koya, ko zaka samu juriya, ko kunya za a koya maka, ko amana, ko haƙuri. Amma son samu duk majalisin ilimi ya ƙunshi wannan guda biyar, ya zama a cikin karantarwa da mu'amala mun koye su. So da haka shi majalisinsa yadda ake kenan, wato yana tarbiyyantar da mutane akan waɗannan ababe. Shi yasa tarbiyya tana da muhimmanci. Iyaye suna tarbiyya, malamai suna tarbiyya, shugabanni suna tarbiyya, haka ya dace. Amma yanzu tarbiyya ta yi karanci, ta zama ta gagara. Yanzu tarbiyyar 'ya'ya ma wallahi iyaye suna gagara, musamman gidajen waɗanda ake ga elites ne, tarbiyya ta yi karanci. Duba karatun da liman ya mana a sallan magariba, wanda daga ita muka fara karatu, ai akan tarbiyyar iyaye ga 'ya'ya ne.
Kisan Luqman, suratul Luqman. Daga aya ta nawa zuwa ta nawa ya karanta?
12 zuwa 19.
Daga aya ta 12 zuwa aya ta 19. In kana da ɗan Madina Qur'ani, shafi guda kawai ya karanta. Daga walaqad ataina Luqmana al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم. Sai ya yi ruku'i, sai ya tashi ya karo wace? Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika wa la tusayyir khaddaka lin nas wa la tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin waqsid fi mashyika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati. Aya ta 19 kenan. Wannan ladabi ne da kuma nake yi wa ɗansa, wanda ya dace iyaye su riƙa zama suna karantar da 'ya'yansu wannan. Ka yi ƙoƙari tsakanin matanka da 'ya'yanka, mu'amala a gidanka da in sun fita, su kiyaye ladubban cikin Suratul Nur, Suratul Ahzab, Suratul Hujurat. 'Ya'yanka su koyi wannan Suratul Luqman daga aya ta 12 zuwa aya ta 19, iya ayoyin da liman ya karanta mana a raka'a farko da ta biyu a sallar magariba. In ka karantar da wannan ladabin, ko a raye kake ko bayan mutuwarka, ba za a ji kunya ba a gidanka. Amin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 35, la turfa'u fihi al-aswat. A majalisin manzon Allah ba a ɗaukaka sauti. Wasu ba su gane me yasa muna karatu ba na tsayarwa in ce ai ta tambaya ba. Wani kabari sai da kai tambaya, to daga nan sai a mai da majalisin na musu, sai a rasa ladabi. Shi yasa a majalisin ba a ɗaukaka sauti a ita magana. Yanzu kana ba wane ya tambaya, wane sai ya fara musu, sai a rasa ina muka tsaya karatun ne, ta ina ne za a tashi, sai ta kame kame. To yasa majalisin shiru ake ya gama, mai tambaya sai yayi. Ba a ɗaukaka sauti. Wannan kuma ya cikin ladabi. In kana da shugaba ko baba ko surke, in kana magana ya zama kana magana ƙasa ƙasa da shi, ba sama da shi ba. Ba za ka je yana magana kana cafa ba, sai ya gama. In babanka ne yana faɗa, sai ya kammala, sai ka ce, "Baba, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na tuba, a yafe mu." To tashi ka da baba, na tuba, a yafe. To ka je an yafe maka, sai ka rabu da shi. In ka dawo gobe ko jibi, sai ka ga same shi, ka ga ya nutsu ana kai, sai ka ce, "Baba, zan ɗan iya bayani akan abin da ya faru ran nan?" Sai hankalinsa ya kwanta, sai ka yi bayani. In ya gane baka da kuskure, sai ga baban ka ce, "To yi haƙuri kai ma."
Allahu Akbar.
Kada ɗaukaka sauti, ba a ɗaukaka sauti. In ka duba cikin Hujurat, iya cikin ladubba da mu duba aya ta 2 a cikin Suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce masu imani, kar ku riƙa ɗaukaka sauti akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta 3 kuma Allah ya ce masu rintsa magana gaba gare su ne wanda suke da imani. To duka ladabin magana ne. In kana magana da na gaba da kai, zama sautin da shine kasa, nasa ne a sama. Na 36, wala tuqbalu fihi al-hurum. A majalisin manzo Allah sallallahu ba a kunyatar da kowa, baya disgracing mutane. Shine ko kayi laifi zai gyara maka, amma ba za ka kana jin kunya an baka kunya ba. Na 37, wala tusna fala tatuhu muta'adidi. Sannan a majalisinsa ba a bayyana laifin mutane bare su ji kunya. In aka yi laifin, idan ya zo sai ya nasiha. Ba zai ce, "Kai Ja'afar, abin da kai jama'a, Ja'afar ya yi kaza, ga hukuncinsa," baya faɗa haka. Shine wato bai mai da majalisinsa wajen faɗan laifukan mutane, kowa ya gane wane mai laifi ne. Shi yasa a ka'idan manhajin sunna, ko da awa kake, idan shugaba ya laifi, ba ka haka ce shugaba wane yayi kaza. Wa khususan idza kana al-imamu aw ra'i idza kana ar-ra'isu musliman.
Na'am.
Ba a haka a ka'ida manhajin sunna, ba a yi. Za ka yi magana akan nasiha a dunkule, kaza da kaza kuskure ne, kowa ya ji ya gyara. Amma in ta shafi wanda yake shugaban ka, to ana so ka neme shi sirran ne.
To za ka iya magana akan laifi, amma karkacewa ne yayi, sai dai kai general nasiha, amma ba za ka hau ka kira ba. Khususan idan muka duba shine idan ya zama ya amince da kaɗaituwar Allah. Wannan shine mu'amala da fiyayyen halitta ya a cikin shugabancinsa. Akwai takardu da dama kamar Imamu Ahmad rahimahullah ya yi rubutu akai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na 38, bal kanu yatafadaluna fihi bittaqwa. A majalisin manzon Allah ana samun falala da takawa. Duk wanda ya fi ka takawa ya fi ka matsayi. Wanda ka fi shi takawa ka fi shi matsayi.
Na'am.
Na 39, mutawadi'ina muwakkiruna fihi kabir. A majalisinsa akwai tawali'u, daga kazo za ka ga akwai tawali'u, kaskantar da kai. Kuma a majalisinsa ana girmama manya. Idan kun zo duka sahabbai ne, to dole ka kiyaye wanda a cikin sahabban ya haife ka, dole ka bashi matsayinsa.
Na'am.
Shine mutual respect. Wane ya respectin wane saboda iliminsa, wane ya respectin wane saboda me? Saboda shekarunsa. Na 40, wa yarhamuna fihi sagir. A majalisinsa in ka zo za ka ga ana tausayin yara ƙanana. Duk ƙaramin yaro ana tausaya masa, ba a walakanta shi ko a tozarta shi. Wannan akwai hadisi a cikin Sahihu Tirmizi, hadisi na 1565 da yake cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Annabi ya ce bai tare da mu duk wanda baya respecting elders, bai mutunta dattawa, sannan kuma baya tausayin kanana. Kowane matsayi ka kai ga zama kana, kowane matsayi kake, in dai babanka ya zo wurin a gane babanka ne, in abokin babanka ne a gane abokin babanka ne. Haka ake yi. Idan kana zuwa wajen babbanka, kawunka, abokin babanka, ka zauna a ƙasa. Kada ka zama gwamna in ka je sai kawo kujera, a'a, in ka je zauna a ƙasa. Kar ka ɗauka wai kana zuwa ɗakin babarka ka zauna a kafet, yanzu sai ka zama babban mutum, ka zama professor ko ka yi PhD, sai ka ce bari ka hau kujera. A'a, har yanzu kai ɗa ne, baka canja ba a wurinta.
Na'am.
Dole ka riƙe wannan matsayin na cewa ita ta haife ka. To yasa su elders wanda suka girme mu, ko ba musulmai ba ne, a musulunci ana girmama su. Mutum ya zo bai da Allah ne bai ma ce ba Allah, amma ka gan shi gashi ya tsufa ya kai shekara 90, ya haife ka ko ya yi sa'an babanka, to ko da zai saɓani da kai akwai mutunta, sai ka ce baba ba na so na yi musu da kai, baba ba a karantar da mu haka ba, ba na so mu yi musu da kai akan wannan matsala da in taimakon ka yake nema ko zai ɗauki kaya ɗauka masa, zai sa a mota ka ga ya man nauyi sai ka yi fakin sai ka ɗauko ka sa masa a mota. Ba wai sai musulmi ba, ko bai da akwai Allah ba za ka mutunta shi. Mu addinin mu addinin mutunta manya ne. Haka ake shi yasa za ka ga ba ma kiran sunan iyayenmu sai mu sayi shi sai inda ya zama dole. Sunan malamai muna mutunta shi. Haka muka tashi. Tarbiyyar da aka yi kenan. Duk wanda ya tashi gaban da aka baffawa ne, kawuwa ne, baffawa ne, kana kiran sunan babanka shi kadai ne? Sai ka ce baffawa ne, ummawa ne, gwaggwawance, duk haka ake, ba haka muka tashi ake yi. Yanzu ne yaran yanzu da yawa ba a koya musu. Bai ma san babban yana existing ba, bare ce baffawa ne, nawa suka sani? Shi yana ji yana Abuja, babbansa yana can ƙauyen, wani ƙauyen Kuru ko ƙauyen Bambam, ka ce ya tuna wani babban sa, ina ruwansa da shi? Me haɗa shi da shi yake tunani? Saboda ba a tarbiyyantar da shi akan haka ba. Shi yasa akwai matsala a ciki. Dole sai an girmama duk wanda yake babbanka ne ko kawunka ne, sai ka mutunta shi. Dole ne sai an mutunta. Kuma wallahi yana cikin abin da ya sa yanzu karatu Allah ya sa albarkarsa ta yi karanci. Shine ladabi da aiki da shi ya yi karanci. Mun fi fa magabatan mu karatu, amma rayuwar da suka tafi ta yanzu albarka.
Gaskiya. Gaskiya.
1969 an taɓa yi wa mahaifina, Allah ya ji kansa, wata kyauta. Wani amininsa ne, shi mahaifin nawa ya fi shi arziki da rata. Kuma a wannan shekarun da nake magana da suka fi kowa arziki, ba wai a jihar mu ba, a dukkan zone ɗin. A 1969 ya da suka fi kowa arziki. Amma wani amininsa ya tafi daga ƙauye ya tafi aikin haji. Shi mahaifin namu ya taimaka masa ya je, ni ban sani ba. Sai ya dawo sai kawo masa kafet na sallah da takalma kamar slippers. Ya dawo har gari ya kawo bayan ya dawo aikin haji. Za a yi auren 'ya'yansa daga baya ya rasu. Ba ni da hali, ina matashi, mahaifina ya ce sai na nemo kuɗi na yi kayan ɗakin. Me dalili? Ya ce ai 1969 yana ya ji aikin hajji ya kawo mun tsarabar kaza da kaza. Yanzu baya raye, dole a ɗauki nauyin iyalansa, yana da mutunci da zumunci. Akan wannan na yi asusun shekara guda ina tara kuɗin aure akan me baban ya rasu. Rasuwar ta fi shekara 30, amma sai an yi wannan.
Na ta fi shekara 15 lokacin da ke yi, amma yake sai an yi wannan kuma sanda na yi. Me yake tuna? Shi ba bai gaya min shi ya masa taimaka mana daga ba, amma dai yana tuna ya kawo matsaraba. Kuma haka suke magabatanmu, duk wanda ya tashi gaban da ta san ba sa manta alheri. Ka wata umman ka ta zo daga ƙauye ta kawo aduwa na ₦100, za ta tafi ta mata abun 2000, ko ba a manta tana da zumunci za a yi ba. To yanzu kuma an tsani mai zumuncin, in ma kai zumuncin sai a ce kwaɗayi ne. Wani bala'in da muka shiga kenan. Kana son ka je gidan masu kuɗi, ka je a ce kwaɗayi ya kawo ka, ba ka je ba a yi girman kai. Ka je ka yi fara a ce mai mahaukaci, ka yawaita shiru a ce faɗin rai. Komai sai an masa mummunan fassara, sai an masa mummunan fassara. Akan kafet na sallah da ruman sallah da takalmi aka ɗora min nauyin na ya kayan ɗakin aure, kuma shi bai manta ba, kuma sai an yi. Amin. Na 41, wa yu'thiruna zal haja. A kullum ana ba da fifiko ga wanda ya fi kowa tsananin buƙata. In abinci a kawo mutum biyar na jin yunwa a majalisar, sai a duba ya fi kowa jin yunwan abincin, ba zai ishe su duka ba. Wanda ya fi kowa buƙata sai a ce ɗauki ka fara zuwa kai. Wani ya zo zai yi rufin gidansa, shi kuma wani ya zo iya neman kuɗin magani na iyali. To mai kuɗin magani ya fi mai rufe ɗaki. Sai a fara ba wanda bukatarsa ta fi muhimmanci. In za ka yi taimako kullum ka duba waye bukatarsa ta fi nauyi, idan abin da za ka bayar ba zai zaga ba, sai ka duba wanda bukatarsa ta fi tsanani. Wa yahfazuna al-gharib. Sannan kuma ana kiyaye bako, idan bako ya zo ana saukansa. Duk wanda ya tashi ya san an sha baki a gidansu da ba a ma san daga ina suke ba. Kowa ya sani, in dai ka kai shekara 45 zuwa 50, 55, 60, babu wanda bai tashi a gidansu ana baki a sauke su ba da ba a san su ba. Sai a ce sun tafi, wasu ma 'yan kasuwa ne, sai su zo a yi abinci. In za su wuce ne a ɗauko tuwon mara mara ake yi, a ɗauko mara uku ne ko biyar ko bakwai, a zuba miya a kawo, kowa ya ce sanya albarka ya wuce. In ka je ka ce na ga wanda dattijo a ƙofar gida ya yi ice yana zaune, ka ce to kai masa abinci. Ba sai an san wane ne ba ake ba da abinci, kuma ana saukan bakon da ba a san shi ba, musamman bakon da yake da iyali ya fi saukin sauka. In gwauro ne yawanci ana samun jarraba da gwagware, amma mai iyali duk wanda yake nufin sharri bai cika tafiya da iyali ba. In ka ga mutum da iyalinsa da 'ya'yansa, ai ka san wannan ba sharri ya kulla ba. Wanda ya kulla sharri ai shi kadai yake tafiya, ba zai sa iyalansa a ciki ba. Wannan shine ladubban majalisinsa. Wannan a dunkule na bisu, mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Mutane ba za su yi appreciating beauty na addininmu ba sai mun gwama ibadun da muke da ɗabi'u na addini da ladubba na addini. Idan muka yi su to abu zai yi kyau, musamman ga wanda suke da madafu na iko a matsayinsu na shugabanni. Wannan hadisi ya da darussa da yawa da ya dace duk wani wanda aka ba shi amanar shugabanci ya karanta, ya fahimta, ya ga me zai iya tabbakawa a cikin shugabancin da yake. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa abun ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.